Gaishe ka walƙiya, da an ganka tsammanin ruwa ake.
Dauda! Waye yake neman Dauda? Wane ne? Menene kuma? Waye? Eh? Tijara?
Walƙiya?
Ikon Allah. Kun dawo ruwa ne? Ai ba nan za mu yi magana ba. Ku zo mu shiga daga ciki inda ogan nan.
Ba wajen sa muka zo ba, wajen ku muka zo.
Wajen mu kuma?
Yi mana shiru, mutanen banza. Kun ɗauka ba mu san me ya faru ba? Ba ku kuka tura a kashe ubanmu ba jiya da daddare?
Ubanku? Wallahi ba mu san ubanku ba ne.
Ka sa mun jaye. Uban su Tijara ai ubanmu ne. Ko baban ku ai babanmu.
Eh, ubanmu ne? A ubanmu ne.
Ai kun san mu ko su waye.
Dauda.
Eh, Tijara.
Kun fi kowa sanin mu. Wallahi da sun taba shi, dukkan ku a lahira za ku kwana.
Ne tare fa muka yi lokaci da Idris mai sango ko mun kawa Allah ka saka mun waya.
Wallahi mahaifina ko tuntuɓe ya ji, dukkanku sai kun mutu.
Haba Tijara, wannan ka shiga hurumin Ubangiji kuma. Allah shi yake sa ai tuntuɓe. Amma in duka ne, to wannan zai ina da kyau kai ma magana. Amma kuma duka ma ba za a yi ba, ai magana ta wuce har abadan abadina.
Kun karɓi dukiyarku, kuma daga yau magana ta wuce.
Wala har abada ta wuce, saka min numfashi in samu in sarara.
Idan kunne ya ji, to gangar jiki ta tsira. Walƙiya.
Yaya Audu.
Mu tafi.
Haka za mu tafi mu ƙyale su? Na so mu ɗan yage wani wuri a jikinsu mu kafa shaida ai. Amma da mu da ku ne za mu sake haɗewa.
San Dauda.
Kai, mun auna arziki.
Ka auna.
Mun auna dai. Wannan masifa muka je muka tankaro.
Ka gaya musu dai an gama gaba ɗaya ko?
Wai, ya aka yi walƙiya yake cewa da Tijara yaya?
Su za ka je ka tambaya. Har sun fita baka tambaye su ba, kira su.
Ai ka san walƙiya yana auren ƙanwar Tijara, shi yasa yake kiran shi yaya.
Kan gafara can. Matsoracin banza, matsoracin wofi. Da aka shaƙe ni, me yasa baka zo ka ba da wannan magana ba? Eh, yanzu.
Amma yi dace. Kai tun da aka ce walƙiya da Tijara sun tuba, ba mu sake samun jarumai ba. Inda da ne, da kana cikin jini.
Wannan abin muna yin sa ne duk dan Allah, Nadiya. Shi yasa ƙungiyar manyan mata take buƙatan mutane masu mutunci da tausayi da amana don ƙungiyar ta samu ta tafi yadda ya kamata. Kin fi kowa sanin objectives ɗin ƙungiyar nan na manyan mata saboda da ku aka kafa shi, ke da Laila Tahir, kuma duk wasu matsalolin da ke cikin ƙungiyar ku kuka san shi, kuma ku kuka san yadda za a yi a magance shi. Don haka da muka yi magana da Laila, ta ce a neme ki, ke za ki fi dacewa da wannan role ɗin.
To amma ranki daɗe, me yasa Lailan ta zaɓi ni in zo in ci gaba da gudanar da manyan mata bayan na zo na nemi in ci gaba da yin hakan tun ma kafin a dawo abin ya dawo hannunki kuka nuna ba haka ba?
A wancan lokacin abin da ya sa ba mu amince ba saboda mun san ba yin kanki ba ne, zigga ki akai ki zo ki nema.
Haka ne.
Kuma mun san mijin nan naki shi ne kawo matsalar da ya shiga tsakanin ki da Laila.
Gaskiya ne. Mun daɗe ma ai muna tattaunawa da Laila. Kuma alhamdulillahi mun samu maslaha, ta yafe man, amintanmu ma ya dawo kamar yadda yake da.
Alhamdulillah. Sai kuma maganar manyan mata.
Na karɓa. Sai dai kuma a taya mu da addu'a saboda wuri ne wanda mutane suke kallo sosai, suka sa mashi ido. Kuma suke ma ƙungiya ce wadda ake ma addu'o'i sosai, to mu ma dai muna dai buƙatar addu'an nan.
Karima Hudu ta sauka ne da kanta daga shugabancin ƙungiyar manyan mata saboda tana samun matsala da mijinta sannan kuma da familinta, ma'ana iyayenta. Wannan dalili kuma da uzurarka da ta kawo ya sa muka karɓi uzurinta. Shi yasa nake son yanzu tunda ta sauka, kin za ta yi handing over muke komai da komai da ya shafi ɓangaren aikin.
Sannan ke kuma za ki zama wacce za ta kula da wannan aikin, ya zama na komai is under your control. Akwai NGOs da kuma individuals waɗanda muke magana da su, kuma akwai irin taimako da mutane daban-daban.